Da nake so matasanmu su fahimta abin da za mu shiga ciki yau shine matasanmu su taho su ba gwamnati haɗin kai. Masu ilimi da wanda ba su da ilimi duk da wurin sa su. Ya kamata mu yi la'akari da me ke faruwa a Najeriya, me ke faruwa a cikin Katsina, me ke faruwa a duniya. Sai mu gode da abin da muka samu, domin rashin godiya zai iya haifar mana da wani abu nan gaba. Mu kuma iyakanmu mu gaya ma yara, domin an wuto jiya da mu, mun ga shekaran jiya, jiya da ita aka yi mu, da mu aka yi ta, yau kuma wasu ke yi. Saboda haka ne muke da masaniya akan wasu abubuwa wanda muke gaya ma yaranmu. Masu so su ji, domin Allah za mu gaya musu. Amma abin da nake so mutane su fahimta, yanzu ba maganan waccan muke ba, magana muke ta a zo a ba gwamnati haɗin kai. Sai mu ɗauko abubuwan da mutumin nan ya yi, mai girma gwamnan jihar Katsina. Sai ka ɗauko su, sai ka ga shin godiya ya kamata ka yi mai ko alatsi ne. Ka ɗauko maganar ilimi. Kuna kallo yadda aka ɗauki yaranmu aka kai su makaranta su ƙaro ilimi. Ma'ana wasu an kai su Egypt su karatun likita. Sai aka kai su ƙasa wadda take irin mai al'ada da addini irin namu domin su koyi wannan ilimi na likitanci wanda ya daidai da al'adarmu da addininmu. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Sai aka kai wasu yara kuma masu magana irin AI ɗin nan a ƙasashen da ya dace don su koyi shi, wanda ake cewa artificial, ƙirƙirarren fasaha ko artificial menene? Intelligence, very good. Sannan aka kai wasu su koyo biotechnology. Biotechnology ɗin nan shine su inganta, misali iri in yana yin sau ɗaya a abin nan a shekara, su inganta ya za a yi riƙa yi sau biyu. Mangwaro na 'ya'ya sau ɗaya su gano yadda za a zo a yi shi ya yi sau biyu. Shinkafa yadda za a improving quality da kuma abin nan ɗinta, quantity ɗinta. Duk wanda aka tura yara su yi. Gwamnati ta ɗau ɗawainiya, gwamnati ce za ta biya. To don Allah duk matasa a kai ma wannan. Don haka a daina jan hankalin matasa. Wannan gwamnatin tasu ta matasa ce. A daina jan hankalinsu suna kaucewa. Ko babu komai mutumin nan da ya zo lokacin da ake rage ma'aikata, ka dibi Kaduna irin bala'in da suka shiga. Wannan gwamna ya zo ya ɗauki ma'aikata sama da 7,000. Ko ma me za ka ce dai, inda bai so a ɗauke ya ɗauka ba, ba mai iya tilasta mashi. Mutane su riƙa ganewa. Gwamna ne yanzu ba neman gwamna yake ba. Don haka mutane su riƙa gane cewa idan ya musu abin arziki to niyya ce ta sa shi ya yi, ba ƙarfi ba ne, ba dole ba ne ba. Matasa su zo su fahimta, su zo su bi mutumin nan, su ba shi haɗin kai, a zo mu samu yadda za mu iya fitar da jihar mu daga jiha mai dogaro da gwamnatin tarayya zuwa ga jiha mai dogaro da kanta, tunda Allah ya mana albarkatu a ƙasa da kuma faɗin ƙasar noma. Mutumin nan ya ɗau ma'aikatan nan na malaman makaranta. Sannan kar ku manta ya zo kuma ya ɗauki 'yan Sea-Watch ne, menene ake ce musu, wajen 2,000 da wani abu. Ko ba komai akwai 'yan kurakurai ko to kuma shi ita abu in yana sabo a hankali ne yake zama wani abu. A hankali ne ake gane kurakurai kuma sai a gyara. Kuma muna gaya ma gwamnan nan ga inda kuskure yake sai a gyara. Babu shakka an ɗauki Sea-Watch ga su nan suna ta aikinsu. Ana samun accident iri-iri wanda a hankali ana ɗaukan mataki. Duk wanda ya je wani abun da ya saɓa ma doka a cikinsu, gwamnan da kanshi ke faɗin cewa a kama shi a gabatar da shi gaban hukuma. Saboda haka dole mu gode mai. In ka haɗo da wannan Sea-Watch da ya da waɗannan malamai da ya ɗauka, kana magana sama da 10,000. Don Allah bai kamata matasa ku zo ku rungumi wannan gwamnatin mu gode ba? Mu ba wani abu ne muke gaya muku. So muke mu aikinmu mu sa yara a bisa ga turba. Ba mu ce dole kai abu ba, amma ka ga reason, ka ga dalili na yin abun. Kuma in za ka yi suka, ka yi suka mai ma'ana. Ba laifi ba ne.
Ba za ka ce wai gwamnatin nan 100% daidai take ba. A'a, dole ka samu kurakurai. Mutane ne su ma. Sannan in ka duba wannan tsari, to ka dawo ka diba pension and gratuity. Menene ake cewa pension? Kowa dai ya sani da Hausa, ni ban sani ba. Da gratuity, kuɗaɗen da ake harhaɗawa a ba ma'aikaci in ya gama ya zo ya samu abin da zai kuɗin sallama yau da kuɗin jin ƙai.
Kuɗin sallama aiki da kuɗin jin ƙai.
Fi sabilillahi, mutanen Kaduna suke su suka sun taɓa sani cewa don Allah ma gwamnan Katsina magana, ya ma gwamnan su magana. Abin da Nasiru El-Rufa'i ya shuka musu a Kaduna ma'aikata, wasu sun samu taɓin hankali, wasu sun zama mabarata, wasu sun gudu sun bar iyalansu. Saboda me? Ka gama aikin ka shekara wajen 40, 30 da wani abu, an sallami ka, yi ritaya ba kuɗin sallama, ka yi shekara 6 ba albashi, ba gratuity, ba pension. Akwai wanda suka shekara nawa, akwai directors a ciki, amma babu. Haka nan an je an sa su cikin wani tsomomuwa wanda har muka kira ga gwamnan Katsina, don Allah da Annabi kai shiga wannan tsari. A ban ma'aikata in sun yi ritaya a biya su haƙƙinsu, a ci gaba da ba su albashi kamar yadda aka saba. Mun kira ga gwamnan Katsina akan wannan, saboda waccan masifa ta Kaduna da take ciki, ma'aikaci ya shekara 7 ba albashi ba gratuity, wai ana jiran pension fankon nike ko menene, wai su turo nasu, jiha na gaddama, su ma suna gaddama, an rasa inda kuɗin bayan Allah nan suke. To mun samu gwamnan nan da ya zo ya gaji waɗannan kuɗi wanda ya biya kuma biya yake kullum. Dan Allah dan Annabi, kai sai mu ƙi godewa. Ko matasa sai a zuga ku ta surutu. Ku yaba masa, ba lallai ne ku jam'iyyar shi ba, amma ya yi abin arziki, ku yaba masa. In ba ku son ku jam'iyyar shi, wannan kuna da zaɓi, babu wanda ya tilasta muku. So da mu kuma za mu ci gaba da faɗakar da ku da ɗora ku kan abin da ake ciki a ƙasa, da yadda ƙasa take tahiya, da yadda duniya take tahiya, da yadda ya kamata ku zama, da yadda za a yi organizing naku. Wasu a buɗe musu wurin kaji, wasu a buɗe musu wurin awakin, wasu a buɗe musu noman shinkafa, noman alkama, kamar yadda aka tura wasu su yi course su gano yadda za a yi ta da sauƙi kuma ta riƙa ba da output mai yawa. Saboda haka mu abin da muke a kai kenan. Wannan ƙungiya tamu, abin da ta zo ta assasa, mu taimaka ma yaranmu da ilimi na duniya, ilimin zamantakewa, ilimi kowane iri ne kuke da buƙata, za mu sanar da ku, za mu koya muku daidai gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu. Kuma za mu nuna muku ba faɗa ba ne ke kawowa. Abin da za ku haɗa kai a ma gwamnati magana, a tsara yadda za a yi a taimake ku, ku fita daga cikin ƙangin nan na wannan bala'i na wannan ƙasa. Ƙasa ba lahiya, kowa ya sani. Don haka muke ba ku shawara, muke so ku biyo mu, muke so ku ba da haɗin kai ga gwamnati. Kuma nan gaba za mu ba ku dama ku riƙa mana tambayoyi, ku zo mu zauna da ku, ƙorafinku mu ji shi, kuma mu san yadda za mu yi da shi. Ba lallai sai gwamnati ba, akwai wuraren da ƙungiyoyin da za mu iya ma magana su tallafa wa matasanmu. Kuma za mu buɗe yadda za a yi a ci gaba da wayan musu da kai, a ci gaba da taimaka musu wajen wane course za ka ɗauka, wajen wane irin abu za ka yi, wace sana'a ya kamace ka. Dukkansu wannan shine wanda muke so Gwamna Radda ya amince a zo a zauna don a taimaki matasa masu ilimi da wanda ba su da ilimi, domin dukkansu kaya ne na gwamnati. Iyakan magana kenan, ba bugu, ba zagi, ba baƙan magana. In za ka yi zage mu wannan ruwanka, amma yana da kyau ka yi suka, suka mai ma'ana. In ko ba ka da ita kai shiru, ko kuma ba abin da ka zaɓa ka yi, to ka zaɓi abin ka yi. Muna so yaranmu matasa ya kasance suna da ƙungiyoyinsu duk a ƙauyen da suke, duk a birnin da suke, duk a yanayin da suke, ya kasance suna da ƙungiya wadda Za mu ji sauƙin yadda za a mu ba gwamnati shawara ta tallafa musu. Kamar yadda na faɗa, ga sana'o'i nan iri-iri. Kuma ku dubi gwamnatin nan abin da ta yi. Duk ƙananan sana'o'in nan da ake ta haɓakawa, gwamnati Raɗɗa na taimaka musu, ai matasa ne. Tun daga maganan waya da maganar gyaran kaza, electronics, waya, wane ne, small businesses, har wanda ake tahiya da shi ƙasar waje. Duk ba shi ne yake ta tallafawa matasa ba. Kashi 80 cikin 100 na matasa ne. Wancan ko maganar da aka yi mata ne, waɗanda ba su da galihu ko wanda aka taimaka mawa. Saboda haka ba daidai ba ne ba a riƙa samun irin wannan abun nan. Kaya ne na amana sai Allah ya ba gwamna. To tun da ya san ɗauka amana ya ta mutane, kuma ya sha kallon mutane, ya ce shi a bashi da Allah amana in ba ta yadda Katsina yake daidai ba. To mu kullum abin da ya dame mu, gwamna na kwangila, yaran gwamna na kaza, waye kaza. A da an samu irin haka, mutane a samu gwamnati wadda za ta zo, wato hankalinta ya koma kan matasa. Focus ɗinta ya koma kan ya za a samu economic activities a cikin jiha. Ko saboda abin da muke so mu nuna muku, idan jihar mu ta samu abin da gwamnan nan yake so ya ɗora mu a kai, ba za ka ta ganin tireloli cike da matasa ba sun nihi Legas. Ko ba za ka ga wani irin ƙasƙantaccen aiki ga masu iliminmu ba. Yanzu idan ka je ka lissafa masu iliminmu graduate, sai abin ya baka takaici, ka rasa ya ma za a yi da su. To in an samu gwamnati ba faɗa za a yi ba, tunda ta zo da niyyar taimako, to a ba ta dama ta yi taimakon, a ba ta dama ta yi. Idan kana hangen can an saka kaza, can an saka kaza, biliyan kaza, biliyan kaza, to ba naka ba ne. Shi Allah ya ba alhakin ya sa su inda ya ga za su dace. Fatanmu Allah ya mai jagora ya saka abin inda zai amfani. Ba mun ce maka 100% ka zo ka ce daidai yake ba, a'a. Akwai inda yake kuskure, to shugaba kuma akwai hanyar gaya mashi nan ba kai daidai ba. In ka ji mun zo midiya, to mun faɗa bai ji ba. To wanda za ka gaya mai ji, don me za ka zo? Dai ina jin koke-koken mutane. Ai su Sani Liti ba haka suke yi. Ai dada ne maganar shi zai zo ya yi. Shin in ka samu wanda za ka ba shawara ya taimaki aƙalla matashi dubu kaza, da ka zo kai faɗa da shi, wanne ya fi sauƙi? Ka ba shi haɗin kai ya taimaki yaranmu. Ko ya taimaki yaranmu. To kuma kun ji dalilinmu. Saboda haka wannan ƙungiya da muka abin nan, za ku ji sunanta nan gaba, za ku ji manufofinta kamar da na fara faɗa muku nan gaba, za ku ji abubuwan da za mu yi wa matasa tare da taimakon gwamnatin jihar Katsina. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, Allah kada ka gaji da mu, Allah ka sa mu ci nasara. Gwamnan nan namu, Ubangiji Allah kada ka gaji da shi, Allah ka sa ya fahimce mu, Allah ka sa ya yarda da abubuwan da muke bashi na shawara, Allah ka raba shi da mutanen banza waɗanda suke kawo magana, don duk inda ka iske fada sai ka iske ta da hagu ne da dama. To Ubangiji Allah ya taimaki waɗannan waɗanda suke sa shi akan daidai, su ci gaba da sa shi akan daidai, ma'aikatan da suke tare da shi, kwamishinoninsa da 'yan majalisan mu. Allah ya saka mata da alkhairi domin tana ba gwamna haɗin kai ana yin abubuwa. Kwamishinonin shi kashi 70 cikin 100 suna tahiya yadda ya kamata a tahiya. Muna musu fatan alkhairi, kuma muna gwamna wannan fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya tsare shi ya taimake shi. Allah ya taimaki ƙasar mu Najeriya, Allah ya taimaki jihar mu ta Katsina. Assalamu alaikum.